Mutane na yawan tambayar cewa me yasa idan na ɗora bidiyo na a social media yake rage quality? Rage quality bidiyon ka ba zai wuce nasaba da abubuwa guda biyar ba. Na farko shine compression. Kowane platform na social media yana ƙoƙarin compressing bidiyo a lokacin da aka ɗora shi sabida wasu dalilai. Na farko, sabida rage data domin masu kallo, na biyu kuma sabida saurin uploading, na uku kuma sabida ya kasance ba shi da nauyi akan server. Dalili na biyu da zai iya kawo haka kuma shine a yanayin yanda ka sauke bidiyon ka daga abin da ka yi editing. Misali, ka yi editing a CapCut, sai ka rage quality, maimakon ka sauke shi a 4K ko irin HD quality, sai ka sauke shi a low quality. To kaga dole ba zai yi quality ba, saboda idan ka ɗora shi a social media zai ƙara rage quality. Na uku kuma shine rashin ƙarfin data a lokacin da aka ɗora shi. Shi ma wannan domin yayi saurin ɗoruwa dole sai ta rage masa quality. Na huɗu kuma shine idan baka sa shi a aspect ratio mai kyau ba. Idan misali za ka yi uploading video a reel, sai kuma ka zo ka sa shi a yanayin landscape, misali yanda ake ɗorawa a YouTube, to dole za su yi ƙoƙari su ga cewa sun daidaita shi ko sun yi cropping ɗin shi. To a wannan ƙoƙarin za su rage quality bidiyon ka. Sannan na ƙarshe, re-uploading video. Misali, ka je ka sauke shi daga ka je ka ɗora a Facebook, sai kuma ka ce za ka je ka yi downloading daga Facebook ka zo ka ɗora shi a TikTok. To kaga lokacin da kake downloading ba zai baka quality mai kyau ba, kuma ka zo ka ƙara ɗora shi a TikTok, kaga dole zai rage quality. Waɗannan abubuwan su ne suke bada matsala a lokacin da mutum yake uploading bidiyon sa, kuma dole sai sun yi blurring matuƙar mutum zai yi waɗannan abubuwan. Don haka mu guji waɗannan abubuwan in dai muna son bidiyon mu ya zama mai quality. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ka danna mun like, sannan ka share ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka yi subscribing ko ka yi following page ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon bidiyo ya sauka kai tsaye a cikin wayarka. Mun gode.